Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na Baƙon Mako. Tare da ni Aisha Umar Bakuru. A yau ma muna tare da babban baƙon wanda zai gabatar da kanshi. Barka da shigowa cikin shirinmu.
Barkanmu da wannan muhalli mai tarin albarka na shirinmu na Baƙon Mako. Alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fatihil khatimi haqqa qadarihi wa miqdaril azim.
Insha Allah. Za mu so ka gabatar ma masu kallo da sunanka da takaitaccen tarihinka.
Na, insha Allahu, sunana shine Abubakar Ahmad, wanda ake wa laƙani da Na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda an haife ni Farin Yaro cikin jihar Katsina. Bayan mun tasa dai, lokaci ya yi muka dawo a nan unguwar Ƙofar Sauri, wanda ba baƙunta muka ba, unguwa ce ta asalin iyayenmu. Dama dai wani dalili ya kai mu can, to amma dai dalilin shine na can za a haihe mu ne muka je can aka haihe mu, kuma halarar ilahiya ta maido mu dai inda muke asali. Wannan shine an haihe ni 1986, wanda na fara firamare a Farin Yaro firamare, na dawo na ida ta nan Gidaɗo Firamare School 1999 kenan muka gama, wanda 2000 muka shiga secondary. Insha Allahu wannan shine takaitacce. Amma bayan gama secondary ina da certificate guda biyu, akwai na BATC, akwai kuma na ATC. Insha Allah wannan duka na yi su na kammala. Wannan shine takaitaccen tarihi a gurguje.
Akwai wani suna da ake kiranka da shi na Annabi. Ya aka yi sunan ya samo asali?
So alhamdulillahi, wannan suna abin alfahari ne gare ni. Dalilin samun shi, kamar yadda kullum abin gurinmu, abin sonmu, abin alfaharinmu shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk sadda muka ji wani daga cikin ya ce ya yi ru'uya, ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mukan ji wani irin shauƙi na daban, saboda muna da yaƙini kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana: "Ma ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna shaytana lam yatamassal bi." Duk wanda ya ganni cikin mafarki, to haƙiƙa ni ɗin ne ya gani, dan shaiɗan bai iya yin kama da ni wanda zai yi siffa ta kamanceceniya da ni. Amma ta ruwayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana duk wanda ya ganni a mafarki, to insha Allah ranar alkiyama zai ganni ido da ido. To bayan muna jin irin waɗannan labaran, saboda tahiya ko da yaushe mataki take kaiwa har aka inda ake so a kai, ba mu dai gushe muna yin salati, dan shine tsanin da ke sa a ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wata rana cikin ƙudurar Allah da Allah ya so, bayan na kwanta bacci, akwai wani tsohon sha'iri wanda ake cewa Man Nasiru a Unguwar Liman, Allah ya jaddada rahama gare shi, ya rasu da daɗewa. A cikin baccin sai na mafarki ga yana sha'ira, ni kuma na dawo gehe ina ta kallon shi, ina kallo, ina kallo, sai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya halarto wurin, ya taho direct wurin shi. To he bai je wurin Man Nasirun a shi Unguwar Liman ba, sai nuho inda nake tsaye gehe. Yayi wannan Man Nasiru yake ce ya Rasulullahi, wannan ba tare da mu yake ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wannan? Ya ce mai eh, ba tare maka zo ba. To inda abin ke man daɗi, da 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 yau da gobe, duk in shugaba nuna ka ce wannan nawa ne, to ta tabbata a halarar ilahiyya. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mai wannan ɗin? Ya ce mai eh, ba tare muka zo ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wannan nawa ne, ba ma naku ba ne ba, nawa ne. Ma Nasiru na kallo, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taho ya rungume naka. To kawai sai na falka daga bacci. Na je na yi wani aiki studio, sai aka ce to ya za a sa sunan waƙai? Sai na ce a sa Abubakar Ahmad na Annabi, saboda sunan ba nawa ba ne, ba ni ne na sanya wa kaina ba. Ina alfahari da yanzu dan na ji wani ya ce sunana na ma'aiki ko na sayyida ko kuma na shehu ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ina kallo ne kawai ne, ina yi masa wani kallo ne, ina fatan ya zamo haka, saboda ba faɗin ka ba ne ya tabbata faɗin, a shi mai ainihin mukamin ya ba da. To ina alfahari da wannan sunan fiye da tunani, ba wai dan waƙa ba, ina waƙa lokacin amma dai ba yi kawai dai ina ɗan yi ne a hankali. To amma dai ni ya ji daɗin wannan furucin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma wannan shine asalin laƙanin, ba na ɗaura ma kaina ba ne ba ko kuma wani mutum ne ordinary ya sanya ma, a shugaban duniya da lahira ne ya sanya suna. Ina alfahari da shi kuma insha Allah wannan shine takaitaccen tarihin samun laƙanin.
Masha Allah, wanda mafarki naka babba ne.
Alhamdulillah sosai.
Allah ya sa mu ma mu dace.
Amin dalilin ma'aiki.
Me ya ja ra'ayinka ka rungumi harkar waƙar yabon Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam. To, yabo kusan cikin jininmu ne na jikinmu da ruwa, kusan shi ne ma duka jikinmu, saboda mun tashi tun ba mu san meye yabo ba dai a gidajen muka iske ba abin da ake ji. Akwai ƙasidun Bashir ɗan Musa, Allah jaddada mai rahama, akwai na Sharif Rabiu Usman Baba, akwai su irin Rufa'i Ayagi, wanda ba mu tashi gidanmu mun ji ana jin wani abu ba irin na waƙoƙin al'adu ko na gargajiya. A mu kawai yabo muka tashi mu ji ko da yaushe. In mahaifinmu zai taɓa rediyo ya kunna kaset, to wannan yabon ne. In dai ba abin da ya shahi wa'azi ba ne, tafsirin Alƙur'ani, to kawai in wani abu ne na rerawa to zai saurari yabo ne. Haka mahaifiyarmu. To wannan ya sanya muna kan layin masu yabon tun muna bi a je a yi matai islamiyya a rera, mu je nan dai har Allah ya sanya dama dai da zumma abin. Shi ma ina ɗan ƙara gode wa Allah subhanahu wataala, ko in ce ina ƙara tajadidin godiya kan wata magana da wani bawan Allah ya taɓa yi min. Saboda innal fadlu bi yadillahi yuti man yasha'u, falala baki ɗaya ta Allah ce, shi yake baiwa wanda ya so. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan ya so abu ya kasance, kawai Allah yana ganin dama cewa na zamo kaza kawai, ko da wani zai so ko ba zai so ba. A dawowa ta nan unguwar kusan, ko in ce dawowar mu farko, mun har zuwa Islamiyya Irshadul Ibadi wurin su Malam Murtala Khalifa kenan, Allah ya ji kan Shehu Malam Ibrahim mai yan makaranta ta dare kenan. Bayan nan muka koma Anwarul Muhammadiyya, makarantar Shehu Ibrahim mai Katsina. To a nan makarantar ne ita wannan waƙi'ar da zan ɗan ba da ta faru. Lokacin Malam Muhammadu, Allah ya ƙara masa hikima da basira da tsawon kwana, muna tahiya majalisi tare sosai haka. Akwai wani daga cikin mutane wanda tare muke ko gobe Allah hira, muna fatan Allah ya ban mu tare. Kahin malam ya zo sai ya ɗauki ma'aika, an haɗa kaya zai fara gabatar da majalisi kan zuwan malam. To irin wanda zai yi anshi bai zo ba, sai na ɗauki ma'aika ɗin in mai anshi. Ina fara sai ke ce man, "Aje, aje, aje, ba ka iya waƙa, muryar ka ba ta waƙa, ba za ka iya waƙa ba." To kuma ina yi wannan labarin tun wurin 2000 kenan. "Ba za ka iya waƙa ba, ka ajiye mic ɗin nan." Sai na aje, na koma gefe guda, muka gama majalisi dai aka tashi. To wannan ya ƙara samun zumma, ina ta ƙoƙarin in yi, na ce to insha Allah ai Allah yake ɗaura wanda yake so ya ɗaura, kuma ba daɗin murya ba ne waƙa. A'a, duk da waƙa tana da salo guda uku, wani zai saurari waƙa ne saboda kiɗinta, wani zai iya sauraron waƙa don daɗin muryar wanda ya voicing ɗin, wani kuma kawai yana diba ma'anar waƙa me take gayawa. Ina ce to insha Allah ni kuma zan ci gaba da zan dage sai na yi waƙan nan. To wannan ya ƙara man ƙaimi da aka ce man ba za ka iya ba, muryar ka ba ta yi. Yanzu to lokacin ma an ɗaura sabuwar ɗan mara in yi waƙai, kuma cikin taimakon Allah ga har yanzu dai muna ta ɗan koyo muna yi, alhamdulillah. Wannan shine ya jaza na ƙara yunƙuri ganin in samu in yi waƙa.
Wanda ya ce ba za ka iya waƙa ba, bayan ka fara waƙa, ya ji waƙoƙin da kai?
Sosai, ya ji waƙoƙin da Kuma ya nuna min muna tare sosai dama.
To ya ya nuna maka?
Ko wannan maganar da ya man lokacin da na so in je a studiyon Shehu Ufaira, shi ya raka ni wurin. Kuma waƙar da na fara yi ta farko da gudunmuwar shi, duk da ya ce ba zan iya ba, da na kai mai ita a rubuce, kuma ya ce tare da shi ma za a je abu, shi zai kai ni ma inda zan wuce. Muka je ya kai ni. Har gobe ina da yaƙini abin da yake faɗi a baki har zuciya haka yake. Muna tare 100%, kuma yana jin daɗin dan in yanzu zan yi majalisi yana wurin, inda yana garin nan, to insha Allah ina da yaƙini sai ya leƙa. Muna tare da shi sosai.
Zuwa yanzu ka yi waƙa nawa?
To, gaskiya ba ni iya cewa kamar na yi waƙoƙi nawa yanzu, nan ba zan iya tunawa ba.
Ka yi da yawa.
Na yi da yawa.
Ka kai shekara nawa kana waƙa?
Alhamdulillah. Yanzu zan iya kai shekara 25 ko da bakwai ina waƙa. Taƙaice kenan. Dan na tun kafin 2000 ne, kuma yanzu muna 2025 ko, to an kai shekara irin 26 ko da bakwai ina waƙa. Insha Allah.
Wata waƙa ka fara yi a farko, za ka iya tuna ta? Waƙar da ka fara yi farko.
To, abun da yawa ne. Waƙar da na fara yi ta farko, ina iya tuna, ina iya ƙin tunawa, saboda na baya bayan ma sun yi yawa ne waƙoƙin. Waƙar da na yi nan da shekara 7, 8, yanzu kuma majalisi na je, in ba irin masu anshi ko mutanen gehe su kama ba, tana iya ɗan yin ƙarhi na in kawo ta sakakkiyar ta yadda take, saboda kusan abin da ake kai kawai shi ake kai. Na bayan abubuwa sun ɗan yawa, ban cika komawa baya ba, duk da ya kamata a ce ana ɗan komawa abin da aka yi baya ana sake maimaitawa.
Cikin waƙoƙin da kai, wata waƙa ce ta yi suna sosai, ta shahara, ta ɗan jawo maka aka san ka a gari?
To, na yi waƙoƙi da yawa kusan shahara, da yake ban cika shiga studio in hidda waƙa ba. Ina yin majalisi ne live da bandiri. To amma dai akwai waƙar da ake cewa "Taka da Lafiya Annabin Allah". Kusan shekarar da na yi ta ya zama mutane da yawa wanda da ba mu tare sun ƙara shigowa cikin tahiyar da muke, ta ƙara ƙaruwa sosai. Alhamdulillah, wannan waƙai tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka sanya mutane da yawa suka ƙara gwada alaƙarsu tare da mu ƙwarai.
Da ka ɗan rera waƙa saboda waɗanda ba su san kai ka yi ta ba su ji.
To. Taka da lafiya annabin Allah. Yake taimaka da anshi ko?
To ai ban san me zan Taka da lafiya annabin Allah.
Shi ne anshin wannan. Lafiya annabin Allah.
Taka da lafiya annabin Allah.
A da salo na waƙa, ba na magana ba.
Taka da lafiya annabin
Taka da lafiya annabin Allah.
Taka da lafiya annabin Allah.
Ya wanda ya yi jiya, ya shekaran jiya, a jibu ilahiya, ka yarda biya a waƙar abun biya annabin Allah. Allah salatihi wa alu baitihi summa sahabihi wa ahbabihi, Allah bijahihi ziddina hubbihu mujmula. Taka da lafiya annabin Allah.
Masha Allah. Waƙa ta yi daɗi sosai.
Wannan.
A cikin waƙoƙin da ka yi, wacce ce ta fi maka daɗi ko ta zama, me zan ce, bakan da ka san mutane za su waƙa amma za su ji akwai wadda suka fi so a ransu?
Na. Suka yi zaɓa. To, cikin waƙoƙin da na yi, ni a wurina dukkaninsu bakan damiyoyi ne, saboda na ɗauki waƙa ba kasuwa ba ko kuma don burge wani. A ni tana cikin tsarin ibadu wurina waƙa. Ba ina yin ta ba ne kawai haka nan don nishaɗantarwa. Balligu anni walau bi ayatin aw bi hadisin, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, ku isan mun da saƙona ko.
Ko da da ayan Alƙur'ani ne ko kuma da hadisi, ku isan min da saƙona ya isa inda ake so ya kai. Duk da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙo ya gama duniya baki ɗaya, amma dai abin da yake gaya mana, idan mun ga inda ake da raunin wani abu, sun san shi ko kuma suna da shi suka samu rauni, to mu ƙarfafe su. Shi ya sanya ne na ga to a inna shi'ra laminal hikimati, lalle waƙa tana daga hikimomi. Kuma Alƙur'ani Allah yana gaya mana duk wanda Allah ya bashi hikima ya bashi alkhairai masu yawa. To ya na ɗauka tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, na hore ku da bin sunnata da sunnar khalifofina shiryayyu ko masu shiryarwa. Sai na ga akwai su Hassan bin Sabit, akwai Abdullahi dan Rawaha da sun yi waƙoƙi, kuma sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ya ce ya umarce mu da yin aikin da suka aikata. Shi yasa to waƙa na ɗauke ta ni ba kamar wani abu ba ne wanda za a ce ordinary an zo an yi. Ina ta ne matsayin ina da yaƙini saboda dogaro da ayan Alƙur'ani ta cikin suratul Shu'ara'u da kuma wasu hadisai da yawa. Ina da yaƙini ni ibada ce nake yi wa Allah, ba ina yi ba ne kawai dan wasu saurara. Duka waƙoƙi duk wanda ne, alhamdulillah, ina ɗaukar ta bakan damiya ne.
Menene?
Guri na bai wuce cusa wa 'yan uwa tsantsagwaron son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa, ba so na baki ba. Kin san so kala biyu ne: akwai so wanda ake furtawa da baki kawai, ina son wani, kuma akwai so na koyi. To in cusa wa mutane so na koyi, ba kawai na wani a mu da annabi haka muke, muna son shi sallallahu alaihi wasallam, muna kaza na shi, a'a, in cusa masu ɗabi'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ɗauka su so shi, don son shi gagarumar ibada ce wurin Allah, ibadan ma wacce ta wuce sallah da azumi da zakka da hajji. Inda qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, haka Allah ya gaya mana. Ba wai ibadan mu zai diba ba, in dai muna son Allah to ga wanda za mu bi, sannan Allah ma ya so mu, sannan abin da muke nema ya ba mu. To babban guri na shine da so na zama samu, amma dai na san ba abin da Allah ba zai iya ba, komai shi yake yi. Babban guri na halittar Allah kaf su dibi alƙibla guda ɗaya ta yabo janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sauran waƙoƙi a jingine su gehe. In mutum zai yabi mai kuɗi ne saboda kyauta zai yabe shi, ko in mutum na da kuɗi in bai badawa ai bai da abin yabo, to da irin kyautar shi bai kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kyan kyauta ba. In zai yabi wani sarkin ƙarhi ne da yake gani, ko wani ɗan damba ne ko mayaƙi, duk irin ƙarhin shi bai kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. In wata nasaba ce ko kyakkyawa alaƙa, wa innaka la'ala khuluqin azima, ka Alqur'ani ya gaya mana. Ko ma miye ake yabo jikin wani, to shi bai cancanci a yabe shi ba, saboda ƙarshe mahallin shahid wurin yabon za a iya sanya ƙarya. Amma duk abin da ka gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba yadda ko ma mi ka faɗi, to ƙasa ka faɗi. In dai baka kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sunan Allah baka ce mai Allah ne, in baka danganta shi da ilahiyya ba, to ko mi ka gaya mashi wallahi kayi na kasu ne a cikin yabanka, saboda ya wuce nan wurin Allah. To babban gori na halittu sa jingina komi kawai a zo a halar ilahiyya, kuma ba za a riske ta kai tsaye ba sai an bi matakin harko a innal muslimina wal muslimati har ya zuwa ƙarshe da Allah ya kawo matattakalai ne na musulunci. Ba za a iya zuwa wurin Allah kai tsaye ba, dole sai an biyo ta ƙofar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba za a yi isa ƙofar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba, dole sai an bi ta sadatu ake zuwa wurin. Kawai ba za ka ce ni kawai na ta neman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, to ta ina za ka bi? Ba ƙofa, dole sai an bi ta daga malamai an nuna ma wa meye ma ya kamata ka faɗi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani haƙoƙi ne za ka faɗa, har ya zuwa in tahiyar ka ta ƙara ka shiga cikin halara a ce kana da shehi wanda shi kuma zai zama ma jagora ne na sadar da kai zuwa cikin halara ta ilaha ta muhammadiyya har ya zuwa halara ta ilahiyya. Wannan shine babban guri na halittu su aje ayyuka. In ma wata waƙa muke mu aje ta, bai kai wanda muke yaban ko abin da muke waɗin To bai kai mu zo mu haɗi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, shine a haƙo mai wannan yabon baki ɗaya. Ina da fatan mawaƙa 'yan uwana na gehe masu irin waƙoƙin music ko kuma nanaye ko masu waƙar dambe da sauransu, dama sun aje wannan, an zo kawai a gwada ma duniya ba wani abin yabo shi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da haka zai samu, ni da ina son haka. Amma ki ma kina cikin su, ki aje sai ki zo mu guna.
Ina cikin Sha'irai.
Eh, kina cikin sha'irai.
Ina cikin sha'irai.
Mu zo mu tare mu taimaka shugaba waƙa sallallahu alaihi wasallam.
A cikin waƙoƙin da kake yi na yabon Annabi, Wasu suna haɗawa biyu, su yi waƙan irin Shehu Barhama, su yi ta yabon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana yi duka biyun ko ɗaya kake yi?
Duka yana yi.
Duka biyu?
Har huɗu ma, har biyar. Abin da ya sa na ce biyar, idan maka diba haruffan sunan Allah ƙwara guda biyar ne. Allahu ko alifun sai lam alif. Amma lam alif ɗin da muka diba lamun guda biyu ne a zahiri, wuri guda haka suke biyu ko. To amma shi wannan na nan gaba yana da shadda, sai haƙuri gaba. Da an yi laraban suna za a ga ai suna harafi guda biyar ne in aka diba. To halarar ilahiya tana da wasu abubuwa da in mutum yana da hikima, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala wuturan yuhibbul wutura. Allah ƙwara ɗaya ne tal, kuma yana son abu guda ɗaya. Yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mana ishara, ana cewa za ka yi wani aiki, in kai guda huɗu to samu guda ɗaya ka ƙara ya zama biyar. Wannan na farkon yana da ɗan uwa, na biyu na da ɗan uwa, na ƙarshe bai da kowa. Shi ake hidda halarar ilahiyya ciki kenan, kamar yadda muke da yatsu guda biyar ko dama da an yi haka sai su kuma Allahu ne zahiri. Ana yin haka alifin lam alif ga sunan hi wannan haƙuri a ce Allahu haka ko. To ƙwara biyar ne. Abin da yasa na ce maki har biyar, in ta kama akwai waƙar da ma ne farkonta kawai Allah nake yi ma wani.
Ya waƙan yake? Ɗan yi mana maɗani.
Kamar yanzu in fara ta tsarki ya ƙara tsarkake sufarka, daidai kaɗaituwa da za'atinka, ya kali kali kaluƙula sharika. Kin ga Allah ne mabaiti ko? Tsarki ya ƙara tsarkake siffar shi ta ilahiya, ba siffa ta mutuntaka ba, laisa kamislihi shay'un ko, ba a musulta Allah da komi. A siffar shi shi kaɗai ya san yadda yake, saboda Alƙur'ani ya gaya mana Allah ba a siffanta shi da komi. Kamar yadda wasu ƴan uwan suke magana a ce ai Allah yana ji, yana gani, yana da idanuwa, yana da kaza. Duka mun yi imani da haka, amma kada ka ɗauka irin idanuwanka, kada ka ɗauka kunne ne. An ce Allah yana ji, ka ce wai kunne gare irin naka. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama ko. Yayin da kai jifa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ba ne kai, mu muka yi. To kada ka ɗauka da Allah ya ce yayi da hannu irin hannunka. A kawai ya adawa laysa kamislihi shay'un. Ina nihin da na ce tsarki ya ƙara tsarkake sufa ilahiyya, ba siffa irin ta siffofi ba. Shi kaɗai ya sanya yake, ni ma ban san yadda yake ba. Masanin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai ya san Allah. Ya na ce kuma daidai kaɗaituwa da zatin shi. Har yanzu na ƙara yaba Ubangiji kenan, dama shi ya cancanci yabo. Daidai kaɗaituwa da zatin ka ya Ubangiji. Ya kali kalkalu, ya wanda ya halitta halittu baki ɗaya kawai da baka da Allah ne mawaƙa yanzu. Ba ban kawo sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yanzu ba ko wani shehu ɗaya kenan ko. Sannan ina yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam waƙa, ne wa sayyidatina Fadimatu waƙa, ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, 10 ba, ban san ni ma kamar da na ce maka ko ban san ko waƙa nawa ne ba. Ina yi mata. Sannan ina yi wa sahabbai waƙoƙi nawa kenan? Eh, huɗu kenan. Sannan ina yi wa sadatu irin su shehunne haka waƙa, shine ciki mana guda biyar. Dan da na yi maki baitocin waƙa ta, ina ga kaf za ki ji guda biyar nake yi.
A cikin waƙa ɗaya za a iya haɗa duka biyar?
A ɗango ɗango na waƙa. Kamar misali in ce Allahn halittu sau mun fahimtu, zan yi rubutu Yabo ga Bintu Sayyada sarauniyar halittu. Na yi guda biyar kenan. To mafi yawa haka, saboda wannan harafin na yarda da su sosai, suna da matuƙar tasiri cikin tahiya, kowace kalar tahiya ma.
Ya aka yi aka samar da ƙungiyar ku ta Annabin Dai?
To, babban maƙasudi kusan kamar yadda farko kika ji, ni dai haifashen cikin garin Katsina ne. Sannan ina da wani abu na kishi, kuma kishin ya samu ne saboda kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da kishi yana daga cikin imani. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya hijira daga Madina, daga Makka ya tafi zuwa Madina, tun tana Yasariba kenan. Ya bar Makka mahaifar shi ya koma Madina. Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai juya gaban shi ya tunkari Madina kai tsaye ba, face yana tahiya yana waiga mahaifar shi inda yake Makka kenan. Yana tahiya yana juya yana kallon garin shi, nan wa aka haife shi. Amma yau umarni ya zo daga ilahiya, ka tashi ka koma can. Sai gwada mana to duk inda babban kishi, to kai kishi na farko shine wancan su dole a suwa in garuruwan farilla ne, a dole kai kishin garinka misali, ko gidanku ko unguwarka. Kishi ne ya sanya ni har ta kai na ce bari in gani wannan unguwar da Allah ya kaddara nan zan dawo bayan tasowa daga can unguwar. Akwai ƙungiyoyi, akwai irin Irshadul Madihin Nabi sallallahu alaihi wasallam wadda shugaba Malam Alƙasim yake jagoranta, akwai irin su Lajana, akwai su Sha'arawar Islam, akwai Ambato da saura dai da yawa. Akwai Ushaqun Nabi Rasul Azami, ita ma wannan kamar da Sha'ara'u take ta ƙasa, ita ma ta ƙasa ce. To muna cikin su, dan ina cikin ƙungiyoyi da yawa barkatai. Yana cikin Irshadul Madihina. Taƙaice ma saboda ɗaura nauyi suka ɗaura man, ni ne shugaban wakilin gabas baki ɗaya nasu. Sannan ina cikin wannan Ushaƙu Rasul Azami ta ƙasa baki ɗaya reshen jihar Katsina, kuma ni ne mataimakin shugabansu baki ɗaya a Katsina. Da an cire ciyaman to ni ne baya su ɗin shi, ba wani sama. To mun ɗan ƙirƙiri ƙungiyar ne taƙaice saboda ganin wasu abubuwa sukan hito, khasatan irin ɓangaren gwamnati. Sai mu ga waɗannan jagororin abin na ta'allaka ne daga su 'yan yankinsu.
Ke gwamnati na shigowa cikin ƙungiyar taku ne?
A cikin ƙungiyoyi kamar zo wannan tamu, mu yanzu kusa renon ta muke. Cikin waɗancan ƙungiyoyin gwamnati takan shiga, za a yi wani taro ta ba da wani tallafi. Gwamnatocin baya ma har motoci sukan ba da haka. To amma sai mu ga kusan da an yi haka an yi haka, mu na nan yankin gabas ba mai sanin yadda aka yi. Amma in yanzu da za a ce gwamna yana kira a je, kuma in ba mu zama wani ɗayan kira ko na biyu ba, to wallahi muna san kira na uku mu ne.
Yanzu gwamnati ta san da zaman ƙungiyar ku kenan?
Yanzu wannan wadda muke ita Annabin Dai?
Eh.
Insha Allah ko da bata sani ba, duk da dai ta sani, za ta kuma da sani, don ba mu ɗauko ginin da wasa ba. An ce asalin gini zane ko turan gini turan zane. Mun ɗauko ta da salon da insha Allah ba radda wani zai yi challenging ɗinmu, saboda abin da gwamnati take so ba iyawa ko wani abu ba, takan dibi takarda ne. Ba za a ce ana kiran sha'irai ko wani ya zo ya rera kasida a jimi kasidar ta ce ba. Akwai kuna da ƙungiya, kuna da certificate, shi gwamnati take duba. To muka yi yunƙuri bayan assasa wannan ƙungiyar don ganin san ga abubuwan da ake yi, mu ƙirƙiri tamu ta daban. Sai muka fara da certificate matakin farko na local government, shine wanda muka fara yi. Zuwa zuwa muka ce to ai ya kamata mu canza shi kuma state government insha Allah. Kuma shi ma dai cikin taimakon Allah muka yi ya koma. Yanzu muna nan muna yunƙuri cikin izinin Ubangiji. Mun san ba mu ɗauko wani aikin da zai gagara ya mana ba, tunda ba cewa muka yi a ba mu dama mu yi halitta ba. Don wannan muka ce ya gagara gare mu, ba zai ba mu ba, mun sani.
Gaskiya.
To muna nan shi ma muna yunƙurin mu yi rijista ta ba. Za mu je Kaduna, to mun yi ƙarfin a kwatse mu koya mata ai mana wata tsawa da Certificate ɗinmu na duk Najeriya ne. Ba za a ce wannan 'yan Katsina ba ne ba suka zo mu jiha za su yi kaza. Mu ma 'yan ƙasa ne, ko muna takarda da za mu zagaye Najeriya duka. Insha Allah wannan matakin yanzu muke shi ma in Allah da muna kai muna dab da mu mallake shi.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Ya dangantakar ka da Malam Muhammadu? Wasu sun ce ba ku jituwa.
Subhanallahi. Subhanallahi. Ai wannan yasassan magana ce sosai.
Kamar yaya sassan magana?
Magana ce mara asali, mara tushe. Ba ta yi ba magana ma. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar mana da kullu zu ni'imatin mahsudin. Duk wanda Allah ya baiwa wata ni'ima, dole za a yi masa hasada da kuma jin wasu maganganu daban-daban. Sai dai kawai ya zama mutum ya ƙi ji ko ya ƙi gani. Irin wannan wasu sun yi maganganun nan da yawa barkatai. Ni ma wani abu sai dai in ji an zo an ce wai an kun yi kaza. In ce ba haka ba ne ba. Saboda duk ɗalibin ilimi idan ya koma ɓangaren ta'alimi, abin da ya gaya mashi, ko a koma cikin tanƙilil ƙauli, ba radda ɗalibi yake da ikon da zai ɗaga wa malamin shi yatsa ba ranai. Kamar yadda Sayyidina Ali karamallahu wajahu ya rawaito hadisi, mun san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ana madinatul ilmi ko wa Ali babu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne birnin ilimi baki ɗaya, amma Aliyu shine ƙofar da ake shiga wurin ilimin. Duk irin taurin fatawa wadda za ta gagar wannan sahabin, ta gagar wannan, da an zo wurin Sayyidina Ali karamallahu wajahu, kawai kamar ruwan sha ne, shi ya watsa ta kawai, duk abin da ake nema ya hidda. To shine yake gaya mana a wani hadisi, ya ce wallahi malamin da ya sanar da shi harafi guda ɗaya, kamar alifin kenan ko harafi guda, duk wanda ya koya mai harafi guda a matsayin shi wani wancan mukamin da yake da shi, gashi kuma kane ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko, sai ce shi duk wanda ya koya masa harafi guda ya zamo bawa ga wannan wanda ya koya mai harafin. Ya ce ko dai ya saida ni, ko kuma ya bautar da ni, ko ya ‘yantar da ni. To ni kuma alhamdulillah ba wai harafi guda ba, ba kalma guda ba, jimla kenan ko, na yi, ba kuma shedara guda ba ta layi na karatu, na yi fefofin da ban san ko guda nawa ba ne wurin Malam Muhammadu likitan mai. Na yi karatu kuma hasali a lokacin komai dalili ne yake kamawa, wataƙila Allah ya ƙaddari kana nan ka koma can. A lokacin in yanzu Ramadana ya kama, kaf tafsirin da yake, ni zan iya shiga ɗakin shi in buɗe balam ɗin da ake ciki, balam 1 ne ko 2 ko 3, ni na san inda ake, kawai shi kaɗai zan ɗauko in zo in aji, in shi ɗa mai darduma in aji wannan balam ɗin, sannan mu zo mu jira lokacin hitowar shi yayi. Amma ba wata gaba, ba wani abin da zan iya sa kan shi ne, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Ka ce kawai jita-jitan mutane.
Eh, gaskiya jita-jitan mutane ne saboda kawai wasu 'yan waƙiya da ta faru, amma dai gaba babu ita. Ai duk mai ilimi bai gaba ma. Shugaba ya ga mana duk wanda ya yi gaba ma da wani, in abin gaban ya kama, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da in an maka abin damuwa za ka iya gwadawa, amma yau da gobe da jibi shi kenan. Duk wanda ya kwana 3 yana gaba da ɗan uwan shi, to wannan a wata ruwayan ma sallah da azumi da zakka ko ma dai mai mutum ya sun zama habba a mansura, Allah ba zai dube su ba kawai.
Wani irin tasiri waƙoƙinka suke yi ga rayuwar matasa?
Ba mu gaba. To alhamdulillahi, ina ƙara gode wa Allah da kamar yadda na ce inal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Farko falala ta Allah ce baki ɗaya. A yanzu dai astaghfirullah, ba jiji da kai ba ko wani abu, kamar yadda ya tabbata a tahaddusu bi ni'matillahi shukura, faɗin wata ni'imar da Allah ya yi maka godiya ce ko, saboda bai baiwa waninka ba.
Waƙoƙi suna tasiri sosai ga matasa. Dan in yanzu aka ce za a je a yi majalisi, to insha Allahu ni kaina ban iya cewa adadin mutum nawa ne suke zuwa. Wani ƙila ƙwallo zai je lokacin zai fasa ƙwallon saboda an ce zan je in yi majalisi. Wani ƙila hatta kasuwa wani zai iya rihewa ya taho don sauraron wannan waƙoƙin. To kin ga suna tasiri sosai cikin zukatan matasa.
Wanne ƙalubale ka fuskanta ta fannin waƙar nan da kake ta yabon Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya ƙalubale da zan ce na fuskanta, na ɗaya, kamar yadda na ce ina da kishi ne kuma ina da zuciya, dama duk mai kishi za a same da zuciya. Ƙalubale ɗaya da na taɓa fuskanta na neman kahin in sai